Danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za ku riƙa samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi.
Watermelon has a very high water content and provide nutrients like lycopene, citrulline, vitamin A and vitamin C. Barkanmu da ƙara haɗuwa a cikin wannan shiri namu mai suna Health Tips of the Day, wanda bisa ɗabi'a shiri ne da yakan yi magana akan abin da ya shafi lafiya a taƙaice ba da tsawaitawa ba. Yau zan yi magana akan darasi mai taken Health Benefit of Watermelon, ma'ana amfanin kankana a jikin mutum. Kankana dai ba sai an yi dogon ƙarin bayani ba, kowa ya santa, sannan tana ƙunshe da sinadarai mabambanta da kuma amfani kala-kala a jikinta. Saboda haka ga kaɗan daga ciki. Kankana ta ƙunshi wani abu da ake ce ma lycopene, akwai citrulline, akwai vitamin A, akwai sinadarin vitamin C. To bayanan waɗannan abubuwan da na lissafo guda huɗu zai zo insha Allahu ba da jimawa ba. Health benefit na watermelon, ko in ce kankana, yana da yawa. Masana suka ce ita wannan kankanar tana da amfani masu tarin yawa. Daga ciki akwai inganta lafiyar zuciya, sannan kuma tana rage yawan ciwon gaɓɓai, mutum ya riƙa jin ciwon muscle, ma'ana wannan tsokokin naka na jiki. Sannan kuma tana decreasing na inflammation, ma'ana raɗaɗi a jikin mutum, wato akwai anti-inflammatory a cikinta kenan. Sannan bari in dawo magana ta akan waɗannan sinadaran da na yi bayani a kansu na sama: lycopene, citrulline, vitamin A and vitamin C. So shi lycopene shi wani is any powerful antioxidant, or I can say antioxidant. Shi antioxidant ne mai ƙarfi, sannan kuma yana da amfani a sashen lafiya ta mutum. Musamman ma shi lycopene yakan taimaka wurin protecting na zafin rana wanda zai riƙa faɗowa a jikin mutum, a jikin fatar shi. Sannan yana improving na heart health, ma'ana lafiyar zuciya. Sannan kuma yana reducing na kamuwa da kansa a jikin ɗan adam, ma'ana yana rage ma abubuwan da ke jawo kansa a jikin mutum, yana rage musu ƙarfi, ya hana kansa yaɗuwa a jikin mutum. Sannan shi sinadari na lycopene ba kaɗai cikin kankana ake samun shi ba, ana samun shi a cikin tumatiri da kuma fruit waɗanda suke jajjaye. Lycopene yana taka muhimmiyar rawa cikin jikin ɗan adam wurin ba shi kariya daga wasu abubuwan da ake ce ma free radicals. Free radicals, free radicals, zan zo bayani akan shi, amma dai bari in bayani akan what is antioxidant. Antioxidant ma'ana su waɗannan are substance, or I can say are substances that protect cell from damage caused by free radicals. Su wannan antioxidant ɗin ko antioxidant, su suna taka muhimmiyar rawa ne wurin hana damages su faru ga cells na ɗan adam wanda free radicals suke jawowa. Su free radicals sukan taimaka ne, wasu Halittu ne wanda jiki yake yi, ko kuma wani sinadari ne wanda jiki yake yi. To kuma za ku ga su waɗannan free radicals ɗin sukan jawo kansa, cututtuka na ainihin zuciya, sannan shanyewar rabin jiki da kuma sauran cututtuka waɗanda suke da alaƙa da tsufa. To su free radicals su ne suke taimakawa wurin jawo waɗannan cututtuka. To in the presence of lycopene zai kare ka daga faruwar waɗannan cututtuka. Sannan kuma shi jiki yakan yi producing su waɗannan free radicals ɗin kowace rana, amma defense system, defense mechanism na ɗan adam, ma'ana matakan kariya waɗanda suke ba shi kariya daga cututtuka, ko da yaushe sukan taimaka kuma su yi eliminating, su kawar da shi ainihin wannan free radicals ɗin. To daga nan kuma sai sinadarin citrulline. Shi citrulline yana da amfani ne wurin abin da ake ce ma urea cycle, wanda yake taimaka ma jiki ya fitar da wasu abubuwa wanda za su iya cutar da su, za su iya cutar da shi jikin, musamman ma ammonia. Sannan citrulline yana taka muhimmiyar rawa wajen buɗe hanyoyin jini na mutum wanda ake ce ma blood vessels, ko kuma in ya buɗe hanyoyin, wanda hakan zai taimaka wurin wucewar jinin cikin kwanciyar hankali, wanda ake ce ma vasodilation. So sannan kuma citrulline yakan taka muhimmiyar rawa wajen muscle building, ma'ana gina tsokoki na jikin mutum. Citrulline kuma yana taka muhimmiyar rawa wajen erection, ma'ana wajen ƙarfin ɗa namiji. Kankana takan ƙara ma namiji ƙwari da kuma ƙarfin jiki wajen sashen mu'amalar shi ta auratayya da mace, saboda kasancewar wani sinadari wanda ake cikin shi mai suna amino acid. Wannan amino acid ɗin yana taimakawa wurin erection. Sinadari na gaba wanda yake a cikin kankana ya haɗa da vitamin A. Vitamin A is naturally present in many foods like watermelon, liver, cod liver oil, carrot, fish, etc. So shi vitamin A ana samun shi ne a cikin abinci masu tarin yawa, musamman ma kankana, anta, man kifi, karas da kuma shi kifin kanshi da sauransu dai. Sannan vitamin A yana taka muhimmiyar rawa ne wajen normal vision, ma'ana mutum ya riƙa gani tantarwai babu wani matsala. Sannan yakan taimaka wurin immune system, immunity na mutum, ma'ana garkuwar jikin shi. To vitamin A yana ƙara ma garkuwar mutum ƙarfi. Sannan reproduction, wajen haihuwa, growth and development, girma da kuma ci gaban gaɓɓai. Vitamin A kuma yakan taimaka ma zuciya da huhu da kuma sauran halittun jikin mutum su yi aiki yadda ya kamata. Sinadari na gaba shine vitamin C. Shi vitamin C yana taimakawa wurin abubuwa da dama, wurin girma da kuma ci gaban gaɓɓai da gyara body tissues. Sannan yana taka rawa wurin amfanin jiki kamar haka: wurin iron absorption, ma'ana idan an ba mutum ƙwaya wadda take da iron, to wannan vitamin C ɗin shi zai taimaka wurin narka ta. Sannan kuma proper functioning of immune system, yana taimakawa shi ma wurin inganta garkuwar jikin mutum. Wound healing, vitamin C Yana taimakawa wurin warkewar rauni. So amma wurin warkewar rauni ba kowa ba ma ake ba shi, amma haka masu gastric ulcer ba za su yi amfani da shi ba, saboda vitamin C ascorbic acid ne. Idan mutum ya sha shi yana da ulcer kuma, zai iya samun ciwon ƙirji ko wani abu makamancin haka. Sannan vitamin C yana taimakawa wurin cartilage, gurin gurtsi. Sannan kuma yakan taimaka ma bones, ƙashi na mutum, da kuma haƙora nashi domin su yi ƙarfi, su yi inganci. To wannan kenan a taƙaice dangane da health benefit of watermelon da kuma abubuwan da ta ƙunsa. Wannan a taƙaice dai ne. Mai son ƙarin bayani dai sai ya tuntuɓi masana, saboda kankana ta haɗa abubuwa da dama. Wannan an ɗan ɗauko ne kaɗan daga cikinta.